Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Din kashi na biyar.
Barkanku da zuwa tashar Nazarta TV. Idan wannan shine zuwanku na farko, please ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawan sauti domin samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Sai dai labari na kaiwa ga kunnen school authority suka kira ta, duk da sun ɗan ji shayi da suka ji waye babanta, sai dai hakan bai hana suka yi mata faɗa ba.
Yanzu ku za mu ɗora ne kamar haka.
Suka yi mata faɗa ba, suka tisa ta gaba har ofis ɗin Mr. Ibrahim ta bashi haƙuri, duk da ya nuna ya haƙura kuma dama shi abin bai dame shi ba, amma deep down ya yi vowing sai ya koya mata hankali. Shi yasa ya tsiro da salo-salo na cin mutuncinsa a class, wanda hakan ya ƙara hura wutar gabarsa har zuwa wannan gabar. Pit ta ji an fige mata ɗan yalolan gyalenta daga kanta, wanda hakan ya sa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta lula. Wai gaba ta yi da sauri ganin wani ɗan iska ne ya yi mata haka. Turistai tana kallon shi da masu sumi da ke bayanta. Kanshi a sadde yake yana kicini ya cire gyalen da ya sarƙafo mashi bracelet ɗin hannun shi. Tsayawa ta tana kallon shi cikin rashin sanin abin yi. Sumar kanshi kawai take gani wanda yake rough ba gyara, sai tip ɗin hancin shi da ke da tsini sosai har kana hangen shi, duk da kansa a sadde yake. Bin shi da kallo take up and down. Sanye yake cikin pure white ɗin jallabiya, it is so pure, babu ɗigon datti ko ɗaya. Ƙafafuwan shi sanye da baƙin half cover shoe, su ma suna shining da alamun sun sha polish. Sai hannun shi na dama da ke sanye da agogo baƙi mai matsakaicin kuɗi, sai na hagun da ke sanye da bracelet wanda shi gyalen ya saƙalo. Duk yadda ya so ya cire kasawa yayi, hakan ya sa shi sa baki yana amfani da haƙoran shi wajen ganin ya cire, amma still ya kasa. Hakan ya sa shi jan gyalen a fusace, sai ji kake ƙi ya kece shi. Zida ta tsaya kallon ikon Allah tun ɗazu, ta wara manyan idanunta cikin tsananin mamaki abin da ya faru. Haka ma suruki. Jefar da gyalen yayi a ƙasa yana zare zaruruwan gyalen da suka maƙale a bracelet ɗin har yanzu, ya juya ba tare da ya nuna ya ma san da tsayuwar wasu a kan shi ba, koko bai ma san da su ba oho. Ya ci gaba da tafiyar shi yana ci gaba da zare zaruruwan. Ran Zainab ya ƙara ɓaci, dama yaya lafiyar giwa, hakan ya sa ta saurin bin shi ta sha gaban shi. Da sauri ya ɗago kamar matsoraci jin kawai mutum a gaban shi. Sauke hazel oily eyes ɗin shi yayi cikin nata light sexy eyes suka kafe juna da su. Wani irin abu ta ji ya tsirga mata daga tafin kafa har tsakar kanta. Ci gaba da kallon ƙwayar idanun nashi ta yi wanda suke farare ta sai wani maiƙo-maiƙo suke. Kasa janye idanunta ta yi daga cikin nashi yadda kasan an yi magnetin ɗinsu, shi ma kallonta yake ta siraran gashin kanshi da suka biyo ta idon shi. Kasancewar sumar kanshi is rough, amma kuma hakan ba ƙaramin style ya ba da ba. Kallonta yake cike da nazari, ganin ba ta da niyyar magana ko ta matsa mashi ya wuce ya sa shi raɓa ta zai wuce. Hakan ya sa ta dawowa daga duniyar kallon shi ta yi saurin ƙara tare gaban shi. Jin ya sake zuba mata waɗannan idanun nashi ya sa ta kawar da kai ta ce, "What did you think you did?" Ya mutsa fuska yayi yana mata kallon rashin fahimta. Hakan ya sa ta nuna gyalenta da ke yashe ƙasa a bayansu ta ce, "Look at what you did to my veil." Juya baya yana kallon inda take nunawa, nan ya ga gyalen inda yake yashe. Zuwa yanzu su Sumi sun matso kusa suna kallon su, don ma inda suke babu mutane da yawa, yanzu an fara taruwa don ganin ƙwaf. Dan wara oily eyes ɗin shi yayi alamun ayyo, sannan ya maida kallon shi kan Zee da ke cike fam. "Ya maƙalo min bracelet ne," ya faɗa cikin very cool voice mai garɗi da jawo hankalin mai saurare zuwa ga mamallakiyarta. Sosai muryar tashi ta sake dulmiyar da ita zuwa duniyar kallon shi. She don't know what came over her. Kawai tsintar kanta ta yi da sake kafe shi da large eyes ɗinta. Ganin ta yi shiru kamar ɗazu ya sa shi sake yunƙurin wucewa. Hakan kuma ya ƙara fargar da ita, ta sake tare shi cikin fushi ganin yadda take wani shagala da kallon shi kamar yau ta fara ganin namiji. "Dan ya maƙalo ma bracelet sai ka yaga min kaya ka jefar?" Ta faɗa a tsakankanin haƙoranta. Ganin ya tsaya yana kallon ta bai da niyyar cewa komai ya sa ta ƙara fusata ta ce, "Ko baka ji ba?" A tsawace.
Ga ɗimbin mamakinsa sai gani suka yi yayi saurin ja baya yana toshe kunnuwa da hannayen shi yana ɓata fuska. "Oh, that is so scary," ya faɗa cikin cool voice ɗinsa yana ƙara yamutsa fuska, still hannun shi dafe da kunnuwa. Kallon juna Zee da su Sumi suka yi, sannan suka sake maido kallon su kan shi. "Babu kyau shouting, zai iya affecting kunnuwan mutane," ya faɗa yana kallon ta innocently. "Babu kyau me? Ka yi min laifi kuma kana da bakin faɗa min magana? Ka san ko ni wace ce?" Ta faɗa a fusace. "Oh, kin ji haushi ne?" ya faɗa yana sakin hannayen shi daga dafe kunnuwan da ya kasa ce mashi komai tai. Ta ci gaba da kallon shi ganin yadda ya yi maganar a narke. Su ma su Diya sakin baki da hanci suka yi suna kallon abu mafi al'ajabi a rayuwarsu. "Don't worry, kakata ta ce idan mutum ya ji haushi ya ja nan nauyin numfashi ya fesa. Duk numfashin da zai ja ya yi tasbihi, idan zai fesar kuma ya yi tahalili. Idan kai haka sau 10 za ka nemi fushinka ka rasa. Kuma ta ce ba kyau reacting nan take idan kana fushi, hakan zai iya zama cutarwa gare ka. Misali yanzu ke kin yi reacting cikin fushi ta hanyar yin tsawa, kin ga zai iya zamo cutuwa gare ki. Na farko maƙogwaronki yana iya yi miki ciwo, na biyu muryarki na iya shaƙewa, kuma yana iya zama cutuwa ga mai sauraron ki. Na farko yana iya affecting ɗin kunnen shi, na biyu yana iya tsorata kamar yadda na yi. Kuma ga duk lokacin da mutum ya tsorata, hakan na affecting adrenaline hormones ɗin shi, wanda zai yi jerking ɗin shi ya sa shi yin abin da ya ɗara ƙarfin shi ko iyawar shi. Kin ga idan mutum ya cika tsorata, to zai faɗa risk ɗin yin abin da ya girmi hankalin shi, har ta kai wata rana abin da zai zama cutuwa gare shi. Kuma duk wannan zai faru ne sanadin fushinki. Kin ga gwara first option ɗin, inhale tasbih, exhale tahlil and stay safe." Baki, ido, hanci, kunnuwa suka saki suna kallon shi tunda ya fara magana kamar sun samu majigi. Ganin ba wanda ya motsa a cikin su kuma babu mai niyyar motsawa ya sa shi cewa, "Zan tafi, kakata na can tana jira na," ya faɗa cikin cool voice ɗinsa, sannan ya raba ya wuce. Suka bi shi da kallo ba tare da wani daga cikin su yayi yunkurin sake dakatar da shi ba. Raka shi da kallo duk suka yi suna kallon yadda yake tafiyar tashi cikin sanyi da nutsuwa, babu alamun sauri ko kaɗan a ciki. Don tafiyar ta fi kama da ta ƙasaita ko sarauta. Sai da ya ɓace masa sannan suka maido kallon su ga juna. Fashewa da wata irin dariya Diya ta yi har da ɗan duƙewa, yayin da sauran suka shiga taya ta idan ka cire Zee da ta sake bin inda ya bi da kallo. "Oh my God, kun kauji abin da na ji ko ni kaɗai na ji?" ta faɗa cikin dariya. Ruki da ke dariya ita ma ta ce, "Like seriously, anya kan shi ɗaya kuwa?" Sumi ta ce, "A dai kamanni he is okay, amma a ƙwaƙwalwa ina tantamar haka." Dariya suka sake fashewa da shi, hakan ya ƙara ƙule Zainab. "Wai meye abin dariya a nan? Ku ba ma ta matsalar da muka shiga ba kuke, kun tsaya kula matsalar wasu. This is immaturity. Kuna wani kware baki a tsakar center and you still call yourself classic girl." Hakan ya sa su yin shiru, amma ba ƙaramin zafi maganar ta yi musu ba. Guntun tsaki ta sake ja sannan ta wuce rai a matuƙar ɓaci. Abubuwan sun haɗe mata 10 da 20. Binta da kallo suka yi ransu ba daɗi, suna niyyar mara mata baya suka ga Ruki ta juya za ta tafi. "Ina zaki, injiniyar?" Bata ko kalle ta ba kuma bata tsaya ba ta ce, "Class, ku kuma da ba ku da zuciya sai ku raka ta." Ta wuce ta bar su nan tsaye. Jiki a sanye suka juya suka bi bayan Zee, sai dai suna zuwa suka ga har motar ta fice daga school ɗin. Su ma rai ɓace suka watse, kowa ya kama hanyar shi. Yinin ranar ƙarashe shi ta yi rai a jagule, abin duniya sun taru sun mata yawa, ta rasa me ke mata daɗi. Hakan ya sa ta koma sukuku, komai yin shi take kamar marar laka. Tsabar yadda ta sa abin a ranta sai gashi ita ce har da su mafarkai. Wai a ƙarshen semester ɗinsu ta samu carry over ɗin Mr. Ibrahim ya fiddo ta gaban jama'a yana disga ta, ita kau sai kuka take. Da wannan mummunan mafarkin ta tashi, addu'a ta yi ta tofa a gefen hagunta, sannan ta koma ta jingina da kan gado tana ƙara tariyo mafarkin nata. Tana a haka ta ji bubbuga ƙofar. Ta san momi ce, dama ta saba duk asuba sai ta tada ta ta yi sallah. Kau da kai ta daga kallon ƙofar tana zumbura baki. Ji ta tana jin haushin momin don ko me ya faru duk ita ce sila. Da tana UK da ba haka ba. Jin still tana buga ƙofar kuma ba barin bugun ƙofar za ta yi ba sai ta tashi yasa ta janye bargon jikinta a fusace ta sauko, sannan ta nufi ƙofar tana yan gunguninta wanda ita kaɗai ta san abin da take cewa. Sai da ta saki fuska ta maida ta kalar wanda ya tashi daga bacci bai ishe shi ba sannan ta buɗe ƙofar. Momi ta watsa mata harara ta ce, "Ke shikenan idan kin kwanta kamar mai barcin mutuwa baki ko motsawa?" Dan turo baki ta ce, "Momi, Allah ban faji ba." Tsaki momi ta ja ta ce, "Dama ya za a yi ki ji kina wannan barcin asara? Ki wuce ki je ki yi alwala, gashi can sai a salata ake." Da to ta amsa sannan ta juya ta wuce.
Ita ma mamin ta rufe ƙofar ta wuce alwala, ta ɗauro, ta canza zuwa wata brown jallabiya da dama ta ware ta mainly for sallah, amma sannan ta zura hijabi, ta shimfiɗa sallaya, ta hau kai ta shiga gabatar da sallar. Ko da ta gama, komawa ta ta jingina da gado, saɓanin da da ta gama take hayewa gado ta koma bacci. Tunanin mafita take ga matsalar Mr. Ibrahim. Allah ya sani abin na ranta sosai kuma yana damunta. Ta san ko me za ta yi ba za ta iya cinye sauran 50% ɗin ba, kuma samun ƙasa da 50% ɗin yana daidai da faɗuwa ko da 49% ne kuwa. Gashi dama yaya lafiyar giwa, dama cikin 100 take ta karkarewa ta samu 60 ko 62%, shi ma sai ta haɗa da sleepless night, ta hana kanta barci tana karatu sannan take samu. Tana ganin ta yi iya ƙoƙarinta na karanta duk abin da aka koyar a class, amma bai zama kamar yadda za ta ɗauka a class ɗin idan an yi lecture ɗin ba. Kuma dama abin da za ka ɗauka idan aka koyar da shi cikin aji ya fi wanda za ka ɗauka idan ka ware kanka kai kaɗai da niyyar koya wa kanka. Mai da kanta ta yi ta jingina da gadon tare da maido lower red ɗin lip ɗinta cikin baki tana tsotsa. Yanzu meye mafita? Ta je ta roƙe shi kamar yadda ta ji Suruki na cewa idan ta roƙe shi zai saurare ta, ko ma ƙara samun ƙafar wulaƙanta ta zai yi? To idan ma ta je, ya za ta ce? Bata taɓa roƙon alfarma ba, kuma bata san yadda ake yi ba, kuma bata jin tana iya stooping slow ta roƙi alfarma. Rashin roƙon kuma na iya jaza mata wulaƙanta ta ƙarshe, amma kuma ai ba ta da tabbacin roƙon zai sa ya saurare ta. Cije leɓe ɗinta ta yi tana lumshe ido cikin rashin samun mafita. Fuskar shi ya yi mata gizo a idanuwanta, hakan ya sa ta buɗe idanu. Inhale tasbih, exhale tahlil and stay safe. Maganar shi ta dawo mata. Tsaki ta tana cewa, "Psycho kawai." Under her breath, miƙewa ta yi daga kan sallayar, ta ninke ta ajiye, ta cire hijab ɗinta, sannan ta koma kan gadonta ta kwanta tare da jan bargo da niyyar ta koma barci, sai dai ya ƙi zuwa, sai juyi kawai da take tana saƙa da warwara. Haka ta yi spending ɗin weekend ɗin cikin zulumi da damuwa, tana addu'a Allah ya ɗora ta akan shi ranar Monday. Tun da wuri ta fara shiri don ko komawa baccin nan nata na bayan asuba ba ta yi ba. Tana gama sallah ta shiga shirya a gurguje don tana son ta je school ɗin da wuri a yi ta ta ƙare. Sai dai duk saurin da take sai da 9 ta kusa sannan ta fita, sakamakon ruwan da aka kece da shi wajajen ƙarfe 7. Cike da takaici ta koma ta zauna, dole ta jira ruwan ya ɗauke sannan ta fito. Sanye take cikin riga da wando na Pakistan mai irin bujan wandon nan, rigar kalar pink, wandon kuma fari, sai gyalen kayan shi ma pink. Ƙafafuwanta kuma sanye da fararen baby shoe, sai side bag mai hannun sarƙa pink. Sosai ta yi kyau, irin kyawun nan mai tafiya da imanin mutane. Fuskar nan ta sha heavy makeup dan da wuya ta yi simple makeup. Fitowa ta yi tana duba agogon hannunta ba tare da ta kula ma'aikatan da ke gaida ta ba. Ganin haka ya sa Bala saurin tasowa ya nufi motar da suke fita da ita da aka lulluɓe da rigar mota saboda ruwa da aka yi. Yayewa ya sannan ya zagayo ya buɗe mata ƙofar. Faɗawa ta yi ciki tana cewa, "Dalla malam, ka yi da jiki, I'm late." Saurin mayar da ƙofar yayi ya rufe, sannan ya zagaya da gudu ya buɗe mazaunin shi ya zauna. Ta da motar yayi sannan ya fige ta, cikin 'yan sakanni suka fice gidan suka halba kan titi. Umar Musa 'Yar'adua University. Fitowa bayan ya gama daidaita fakin ɗin ya zagayo ya buɗe mata, sai da ta ɓare bubble gum ta jefa a baki, ta zaro shirt ɗinta ta sa, sannan ta zuro ƙafa ta fito. Ca aka yi mata da idanu don yau mutanen da ke harabar makarantar na da yawa saboda duk yanzu ake zuwa. Bata damu da kallon ba as usual. Ta sallami Bala ta fara tafiya tana jin yadda iska mai daɗi ke kaɗawa, kasancewar ba a daɗe da gama sheƙa ruwa ba. Mutane kam kallon nasu na yau da biyu don masta bai daɗe da wucewa ba shi ma. Hakan ya sa su ji a jikinsu cewa yau fa za a sha show, inda yawanci addu'a suke Allah ya sa a ci uban 'yar iska su ga ta fuffuka. Ita dai bata san suna yi ba. Haka ta zo ta wuce cikin salon tafiyarta, ta wuce class direct tana niyyar shiga, su Sumi na niyyar fitowa. Ganin ta yasa suka juya suka shiga class ɗin gaba ɗaya, suka wuce inda suke yawan zama idan ba lecture suke ba. "Ya ne?" in ji Zee tana ɗora jakarta a cinyarta. "Normal," duk suka amsa, sannan suka fara tambaye ta ya weekend, ta amsa da lafiya. Bin class ɗin da ya ruɗe da hayaniya ta yi, sannan ta mai da kallonta kansu ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Naga class ya burkice." Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Sumi ta ce, Ba dole ya burkice ba, ai idan ma akwai fin burkicewa sai yayi. Gyara zama tai tana kallon ta tace, "Ba ni in sha." Ajiyar zuciya Sumi ta sauke tace, "Ya wuce mutumin ki?" Gabanta ne yanke ya faɗi. "Mr. Ibrahim?" Ta tambaya, fuskar ta na nuna alamun fargaba. Shi fa wallahi yau na ƙara tabbatar da bai da mutunci, in ji. "Me ya faru kuma?" in ji Zi. "Yanzu ya fatattako mu daga ofis ɗin shi," ta bata amsa. "Ya fatattako ku? Zuwa kuka?" in ji Zi. "Ba mu daɗe da shigowa class ba muka ji ana shawarar zuwa wajen shi ba da haƙuri, don fa da mutane da yawa ba su zo ranar ba, shine mu ma muka bi su muka je. Wai kin ga wulaƙancin da ya yi mana? Roƙon shi muke, amma yadda kika san tira shi muke, ba arziki muka fito bayan ya koro mu," in ji Sumi. Tunda ta fara magana Zee ke kallon ta hankali tashi har ta kai aya. "Wallahi mutumin nan wani sa'in bai da mutunci, kin ga yadda ya fatattake mu kuwa?" in ji Diya. Ai ni dama na san fa ba zai yadda ba, don magana ɗaya yake yi. Ya dai tabbata sai mun yi carry over tunda ba ɗigon imani a ran shi, in ji Ruki. Zuwa yanzu ran Zainab ya yi mummunan ɓaci, wai mai mutumin nan ke nufi da mu ne? Ina ya taɓa jin an yi wannan zalunci? Idan mutum larura ta hana shi zuwa ranar fa, shikenan sai a haɗa da shi? Ta ƙarashe tana jan tsaki sannan ta miƙe. "Ina zaki?" Suka faɗa har suna haɗa baki. "Wajen shi, yau za a yi ta ta ƙare," ta faɗa tana wucewa. Diya har za ta yi magana Ruki ta dakatar da ita ta hanyar riƙo mata hannu tana wani makirin murmushi. Direct office ɗin Mr. Ibrahim ta nufa, zuciyarta na ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Bata ja
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri,
sai mun sake saduwa da kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.